Ga tambayoyi da 'yan uwa hukar turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum doctor, last week an yi tambihi akan sujadar sahawi. Akwai malamin da yake cewa ƙabli da ba'adi duk ba inda suka zo a hadisi ingantacce, saboda haka ko mutum bai yi ba babu komai." A wannan magana tasa kuskure ce in har haka ya faɗa. Idan har haka ya faɗa, kamar yadda ka ce, wannan kuskure ne. Bal kamar yadda in aka yi haƙuri za mu zo babin kitabu sahau, hadisan sahau, hadisai da suka zo na sahau sanannu ne. Hadisan Abi Huraira da Imran bin al-Husayn na qissar Dhul Yadayn, da hadisan Abdullahi bin Buhaina na inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe daga raka'a ta biyu, aka yi masa tasbihi bai dawo ba, ya ci gaba da sallah, ya sujada qabla salam. Da hadisin Abdullahi bin Mas'ud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sahau sai ya rafkanwa. Da hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa idan mutum yayi shakka a cikin sallah, bai san nawa yayi sallah ba, uku yayi ko huɗu, to ya jefar da shakka ya gina akan yaƙini, sannan ya sujada bayan sallah. Idan ya yi kasance ya yi sallah cikon raka'a huɗu, to idan ya kasance ya tawaye a cikin sallar, to wannan sai ya zamanto ciko ne ga sallarsa. Idan kuma ya riga ya raka'a huɗu ya daɗa ƙara raka'a ɗaya, wannan sujada biyun sun zamanto targhiman lishaitan, turmuza hancin shaitan. Duk wannan hadisai ne suna cikin Bukhari da Muslim. Sai dai ko yana nufin inganci wani ingancin daban, amma dai in dai ingancin malaman hadisi ne, wannan hadisai ne ingantattu. Kuma babu wanda yake inganta hadisi in ba malaman hadisi ba, sai dai ingantawar malaman Shi'a. Kuma su kuma nasu, su ma kuma daga wajen malaman Ahlus Sunna suka kwaikwaya, ba su iya ma kwaikwayon ba wajen kwaikwayon. Kamar da abin da zan yi rubutu a kai shine ilmin jarh wa ta'dil a wajen malaman Shi'a, wanda ba su fara ilmin jarh wa ta'dil ba sai a karni na biyar bayan hijira. Bayan ilmin jarh wa ta'dil a karni na farko bayan hijira aka so yin sa. Na'am. Sannan wannan ya ce, "Malam, ni ina yi ma ɗaliban makaranta abinci wanda gwamnati suke ciyarwa. Ya halarta idan na yi na ci ni da yarana? Na gode." To, ya danganta da sharaɗin da aka sanya maka. Idan a cikin sharaɗin da aka sanya maka kan cewa wannan kayan amana ne, wato ko a gabaki ɗaya abin da za ka yi na daidai adadin ru'us, an baka ɗalibai guda 1000, kuma za ka yi abincin ɗalibai guda 1000 cif wanda za ka yi, to nan wajen idan ka ci sai ka biya, don ba naka ba ne. Idan ko an ce abu ne wanda yake aka sakar maka, aka ce kawai kai abinci wanda za ka ciyar da wayannan 'yan makaranta, kuma an baka ne kai ka siyo kayan abincin, to a cikin kayan abincin in ka tashi siyowa, ai akwai abin da yake zai zamanto shine ribarka. To in wannan abin da yake shine ribarka, dan ka ci, 'ya'yanka ma sun ci daga cikin wannan, daga cikin abin da ka mallaka ne, an mallaka maka. Yawanci galibi, duk da yake dai ban san yadda ka'idar sharaɗin yake ba, amma yawanci a galibi a cikin irin waɗannan ba a tsaurarawa a wajen kan cewar wato a yi keke da keke. Idan yawanci aikin kwangila haka yake, za a sakan maka ne ka yi ga akan abin da za a saya. Saboda haka kai kuma zaka a cikin abin da ka je kai din akwai rara da aka sanya maka, wanda wannan rarar wato shine samunka a cikin wannan aikin. To dan ka ciyar da iyalanka, ka ci kai kanka daga cikin wannan, daga cikin samunka ne. Na'am. Idan an ɗauke shi aiki amma ana biyansa albashi a cikin wannan, to idan an ɗauke shi aiki ana biyansa albashi, idan an ɗauke shi aiki ana biyansa albashi, shi ma wannan za a koma ya zuwa ga hukuncin al'ada ne. Idan bisa al'ada an ƙyale shi, yanzu kai kana da mai gadi a gida kana biyansa albashi, ai ba dole ne sai kai masa abinci ba. Amma karimci ya hukunta kan cewa ka bashi abinci. Amma in baka bashi abinci ba, ba zai bashi da haƙƙin ya zo ya ce baka bashi abinci ba, tunda ka biya shi. Akwai wanda ake ɗauka aiki akan ciyar da shi. Kama a cikin malaman, a cikin littafan fiqihu suna maganar wadda aka ɗauke ta haya ta rinka shayar da yaro nono.
Ta rinka shayar da yaro mama. Abinda za a biya ta shine ciyar da ita, shine kuɗin da za a biya ta. To ciyar da ita, an san abin da za ta ci? Eh, wataƙila mai haɗama ce, za ta ci abincin mutum uku. Wataƙila kuma cikin nata ba mai faɗi ba ne, in ta ci ɗan ƙanƙani ya wadatar da ita. To ita kwai a shari'a ujira, lada, dole ne a san shi koko ba dole ba ne? To yanzu wannan an san ladan da za a bata? Eh, ladan ba majahuli ba ne? To amma ka sani, ka san gwargwadon cinta? Tunda baka sani ba ya zama to majahuli. To sai malamai suka ce wannan an halatta saboda ɗauke mashakka a cikin al'umma, tunda abu ne wanda yake ita jahala, ita rashin sanin ujira, abin da ya sa take ɓata mu'amala. Dukkan abin da in ba a san shi ba zai kai ya zuwa ga rigima da saɓani, to shine shari'a take hanawa. Amma bisa wannan abu ne wanda yake al'ada ta hukunta shi, kan cewa an san bisa al'ada irin abincin da ake ci. Saboda in ka ce ma mai shayarwa na ɗauke ki aiki akan ciyar da ke, an san ciyarwa abincin safe, abincin rana, abincin dare, kuma an san abin da dai a bisa al'ada shi mutum yake ci. In alal misali aka ce mata za a ciyar da ke abincin safe, abincin rana da abincin dare, da safe sai kawai aka jika Lipton aka bata kofi, aka cika Lipton ko sukari babu, ballantana biredi. To kaga nan wajen za ta iya cewa a'a, wannan ba ciyarwa ba ne, wannan ba abinci ba ne, domin hatta a bisa al'ada an san al'ada ta hukunta kan cewa wannan ba ciyarwa ba ne. Saboda haka abu ne wanda yake duk da yake akwai jahala, amma jahala ce wanda suke ce ma a'ilatun ilal ilm, mai komawa ya zuwa ga ilimi bisa abin da al'ada ta hukunta. To wannan ya halatta. Saboda haka ko ɗan albashi ne wanda yake dafa ma 'yan makaranta abinci, ana biyan sa albashi, kuma ya zamanto zai ci daga cikin abincin. Idan abu ne wanda yake ta fuskar ma'arufi, al'ada an san kan cewa mutum in ya dai yana aiki a kicin shi ma zai ci. To sai dai ya ɗauka ya kunshe ya kai ma yaransa gida, ya ɗauka ya kunshe ya kai ma yaransa gida. To wannan kamata ya wannan a zahir sai ya nemi izinin wanda yake ci musu abincin, wanda yake musu abincin. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya wuce da gona, ya wuce ta cikin gona, to babu laifi ya tsinka daga dabinon gonan ya ci. Amma ya tsinka domin ya fita da shi daga gonar don ya kai gida, to wannan ya yi ta'addanci, sai da izini. Saboda haka shi ma wannan sai mu kiyasinsa akan wannan, ya ci daga abincin kicin, amma ya kunshe wanda zai je ya kai ma yara, to wannan sai da izini. Wallahu ta'ala a'lam. Malaman bojin daga nan su ma suke ci? Mutum ya yi tawarru'i daga wannan shine ya fi gaskiya. Na'am. Kudin to ai ba kuɗin da ake ba su baya isa su, to kuma sai su ci abin da ba nasu ba. Wannan kuma ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, mu ɗalibai ne a tahfizul Qur'an. Sakamakon haka akwai mutanen unguwa da suke kiran mu mu zo mu yi musu sauka, mu yi tawassuli da karatun mu roƙa musu Allah. Shin hakan ya halatta? Allah ya ƙara malam lafiya da takwa. To wannan kamar yadda kuka sani na taɓa bayani akan wannan, akwai maslaki guda biyu na malamai. Akwai waɗanda suka ce bai halatta ba a yi a wato a ɗauki mutum jinga a biya shi akan karatun Alƙur'ani, akan karatun Alƙur'ani domin neman biyan buƙata, ko a yi sauka a kai ladan ya zuwa ga mutum ya tara mutane su yi sauka kan cewa Allah ya kai ladan ga iyayensa da suka rasu. Duk da yake wannan wata matsalar ce daban, amma dai a tara mutane a yi karatun Alƙur'ani domin wani biyan buƙata a biya lada akan wannan, to wannan bai halatta ba. Suka ce saboda Shi karatun Alkur'ani ibada ne, kuma ibada ba ta inganta sai da niyya. Niyyan nan kuma ta zamanto khalisan liwajhillahi, ba dan abin da za a biya mutum ba. Saboda haka suka ce wannan ba zai halatta ba. Kuma har na taɓa gaya muku a nan cewa malaminmu Sheikh Mahmud Wal Zidan, Allah ya ji kansa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya rubuta risala akan wannan, ɗaya daga cikin fitattun malaman Malikiya da suka zauna a Madina, wanda hijira ya yi, yana daga zuriyar Abu Ayyub al-Ansari ne. Ya hijira ya je kuma ya rasu a Madina. A manya-manyan profesoshi a lokacin nan a jami'a Islamiyya su ne ɗalibansa. Ni ina ɗan ƙanƙanin ɗalibi, amma na je ina karatu wajensa. To ya yi wannan risalar ya ba wannan shine matsayinsa. Ya ce domin ba ka da aslan ma idan ka yi jinga, za ka yi jinga ne akan abin da mutum zai iya bayarwa. Kana da ikon ka bayar da ijaba akan addu'ar mutum? Ba ka da iko. To ƙauli na biyu suka ce babu laifi, ƙiyasan akan hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na waɗanda suka je suka yi ruƙuya aka ba su lada. Kuma ruƙuya ɗin nan addu'a ce, kuma addu'an nan da suka yi da Fatiha suka yi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma aka kawo masa maganar ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitaballah, abin inna kitabullah, abin da yafi cancantar ku ci lada a kansa littafin Allah. To sai suka ce wannan a ruƙuya ne, saboda haka a wani abu ma wanda yake ba ruƙuya ba, idan mutum yayi za ta zamanto wato dukiya ce ta halal, da dukiya ce ta halal. To amma a cikin wannan, in ma mun faɗi mun tafi akan wannan ƙaulin na biyu wanda yake ya ɗauki hadisin Abu Sa'id a matsayin asali, to akwai ishkali na cewar shi a karatun da ake yi ɗin, haɗuwa don a karatu inda murya ɗaya ne, malamai sun yi inkarinsa. Idan kuma kamar yadda al'adarmu ne yake ake rarraba Alƙur'ani, a rarraba wannan ya karanta izifi ɗaya, izifi biyu, to kuma shi kansa izifin har akwai kuɗinsa, akwai ko izifin ko akwai kuɗin kowane izifi. To shi akwai iskalin cewa shin wannan saukar Ƙur'ani ce hakikatan, tunda ba wanda ya sauƙi. Eh? Kowa biyu yayi, ba wanda ya sauka. Za a iya kiranta wannan saukar Alƙur'ani ce? To kuma ma idan za a yi karatun, idan za menene ya sa, wato dalilin da ya sa za a duba wannan shine an ce idan aka yi sauka Alƙur'ani akwai da'awa mustajaba, ko hadisin Anas, kayan kowace hatma ta Alƙur'ani akwai da'awa mustajaba. Shi yasa Anas yake tara mutanen gidansa in yi sauka su yi addu'a. To idan wannan ake nufi, to kaga wannan mahallin nazar ne. Shin wannan haɗuwar da suka yi kowa ya karanta za a kira ta hatma ta Alƙur'ani, wanda shine dalilin da yasa yake bayar da wannan, ko ba za a kira ta hatma ba? In ba a kira ta hatma ba, in ya yadda akan cewa wannan ba hatma ba ce, sai dai tunda an yi karatun Alƙur'ani, kuma karatun Alƙur'ani ana tawassuli da shi wajen neman lada, akan wannan kawai aka yi, ba akan cewa sai an yi masa sauka ba. Tunda almuslimuna ala shurutihim, in ya ce sai an masa sauka, to kowa sai ya yi sauka, sannan zai zamanto an yi sauka. Amma a harhaɗu ba wanda ya sauka kuma a kira ta sauka, to wannan abin akwai dubiya akan wannan al'amari din. Saboda haka waɗanda suke wannan, in mun ɗauki ruhsa ta kan cewa kiyasan akan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, sabanin abin da malamin mu Sheikh Mahmud Zaidan ya tafi akai, kuma wannan yana ɗaya daga cikin, in ban yi wahami ba, wujuhin da Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ishara ga shi ma halaccinsa a cewa ba da nufin sauka ba ne, to sai mu ce wannan babu aibi a kansu. Amma in ya ce da niyyar sauka ne, to zai zamanto akwai nau'i na aklul mali bil batil, sun ci dukiya ba ta hanyar daidai ba. Na'am, Alqasim.
Ya batun kuma tahajjud?
Eh?
Tahajjud. Eh, in an gama sai a ce an sauka. Shi yasa nace maka mahallun nazar, ai ban yanke ba. Mahallun nazar nace maka. Amma ka san asali yanda ake yi, asali yanda ake, ƙari'i ɗaya ne yake, ƙari'i ɗaya ne yake. Shi yasa Imam Ahmad sukan ce duk wanda a masallacinsu sukan ajiye waɗansu wanda za su rinka ƙididdige ayoyin da ba a karanta ba. Sannan a samu wata rana a ƙarshe kafin a yi hatama sai a ba su, a ba ma shi ƙari'in, sai ya ce ga ayoyin da ba a karanta ba aka tsallake su, sai ya karanta su a cikin ɗaya daga cikin raka'o'in, don dai ya zamanto an samu a hatama ɗin. To a ƙyale ni abin da nake yi, wannan ba shi ne alƙasim. A cikin shafa'i da wuturi ba, eh, duk to ai saboda ganin wannan maganar ta Imam Ahmad din ce. To shi yasa to watakila to wannan muna ƙauna cewa wannan hatma ce ko? To saboda haka wannan su ma sai a ɗauƙaunaci cewa ita ma hatma ce. Shi yasa nace mahallin nazar, wallahu a'lam. Na'am, to lokaci ya ƙure, a sauran tambayoyin insha Allah sati mai zuwa. Akwai 'yan uwa marasa lafiya da har yanzu suna asibiti, dan uwan Malam Abubakar, Allah ya bashi lafiya. Akwai a dattijon garin nan Alhaji Sani Buhari Daura, shi ma bashi da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Akwai yar uwa wadda ita ma yarsa wadda kowace tana nan tare da mu a masallaci, tana fama da rashin lafiyar ciwon kafa, Allah ya bata lafiya. Mahaifiyarmu ma Allah ya bata lafiya, da dukkan sauran 'yan uwanmu waɗanda suka yi mana wasiya kan mu roƙa musu Allah, Allah ya ba su lafiya, Allah ya inganta musu lafiya. Wanda suka rasu kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Allah ka yaye mana halin da muke ciki na tsanani a cikin wannan al'umma. Na'am, akwai ɗan uwa Dr. Muhammad Gali Musa wanda yake darasi a wannan masallaci duk ranar Talata. A yau da safe mahaifiyarsa ta rasu, an yi jana'iza. Na roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya ɗaukaka darajarta, Allah ya sa aljanna makomarta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.